To fa yanzu yanzu ƙanin mahaifin El Mu'az an tattauna da shi, inda ya ce lalle shi ƙanin babansa ne, sannan kuma El Mu'az a hannunsa ya girma tun yana yaro har kuma zuwan shi babba. Ya ce wannan yaro mutum ne mai adalci wanda ko da wani lokaci na rayuwa yana taimakon shi ƙwarai da gaske. Sannan kuma abokansa su ma sun fito sun faɗi halayensa na alkhairi, wanda suka ce tun suna yaro suka taso tare da El Mu'az, kuma ba su taɓa jin wani abu na aibin shi ba, kuma mutum ne mai tsare haƙƙin mutane, wanda inda ya ga kana buƙatar taimako to duk yadda zai yi taimake ka lalle zai yi. To wannan El Mu'az gaskiya ya samu kyakkyawar shaida wadda ake buƙatar duk musulmi in ya mutu a samu ana mishi irin wannan shaida. Saɓanin wasu, zaka ga idan su mutu ma mutanen anguwarsu zaka ga suna murna ne da mutuwansu, zaka ga maƙotan shi suna murna da mutuwan shi, wani hatta ƴan uwan shi zaka ga suna murna da mutuwan shi, domin dama lokacin da yake raye ya zama mutane annoba, inda wani zaka ga ya ɗauki kayan wancan ne ya saci kayan wancan, ya maɗiyar wancan fyaɗe, ya je ya ci bashin wannan. Wani za ga haka yake farko rayuwar shi, kuma a haka take karewa. Sannan kuma za ga mutum ne mara jin magana, duk wani abin da za a gaya mashi za ga ba zai yarda da shi ba. To amma wannan bawan Allah, Allah ya sa yana daga cikin mutane na gari wanda lalle ya samu yabo wajen mutane da dama daban-daban, tun daga kan abokansa, maƙotansa, ƴan uwansa, abokan sana'ansa, kowa ya yabi abin da ya sani gare shi na alheri. To kaga dama haka ake so, shi yasa ko da wani lokaci kakan ga malamai sukan yi wa'azi su kira ga mutane kowa ya dinga aikin alheri, duk wani abu da ka san ba daidai ba ne ka daina yin shi, saboda irin wannan rana ta mutuwa za ta iya zo maka. Sannan kuma idan mutum ya mutu, shi ɗaya ake ɗauka shi daga shi sai halinsa a kai shi kabari a aje shi, babu wani wanda zai ba shi kariya. To amma mutanen mu dama yanzu ba haka suke amfani da shi ba a rayuwa. Sai ga mutum da ya samu dama ko da a wani lokaci, shi dai Allah Allah yake ya cuci ɗan uwansa ko ya wulaƙanta ɗan uwansa. Za a ga shine mafi yawanci gurin mutanen mu na yanzu. Kuma sannan idan sun mutu kuma suna sa a yi musu kyakkyawar shaida, alhalin baka abin da za a yi maka kyakkyawar shaida ba, kaga babu yadda za a yi maka ita. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla.
Don harkan waƙa wallahi tare muka fara, kuma Allah ya taimaka shi sai gaba, ni kuma na samu aikin gwamnati. So ina gode wa Allah subhanahu wataala akan irin jama'ar da na ga El Mu'az yake da shi. Wallahi alazim bana bakin cikin komawa shi ga Allah, sai fatan alkhairi. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, Ubangiji ya sa aljanna ce makoma, don mu wallahi El Mu'az namu ne, haihuwa muka yi amma raguwar ta su Nura ne, mun bar masu El Mu'az, kuma Allah ya mun ga kara. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya sa aljanna ce makomarsa.
Sunana Alhaji Badamasi Ibrahim, ni kani ne ga mahaifin shi, kuma ni ne mariƙin shi.
Wani halayen shi ne za ka bayyana waɗanda ba za ka taɓa manta da su ba?
To gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kafa da kuke gani a ɗaure da kaca, kafa ta ce, kuma ni ce aka yi wa haka. A tunanin ku wani laifi ne na aikata aka yi min haka? Ba sata na yi ba, ni ba 'yar fashi ba, ni ba 'yar kidnapping ba, ni ba wata mai gagarin mai laifi ba. Amma aka yi min wannan ɗauri da kaca. Abin da ya faru shine, jiya da misalin ƙarfe 7 zuwa 8 haka na dare, na je shagon wani mai sai da kati da POS haka, da ce samun data. Ya ce in faɗa mishi namba ɗin, na faɗa mishi namban waya na, na ce samun 1 gig. Ina ta tsaye a wurin, ina ta tsaye a wurin, bai shiga ba. Sai na ce mishi har yanzu fa ban ga message ba, data ɗin nan bai shiga ba. Sai ce in bashi waya ɗin. Sai na bashi waya, na cire security ɗin na bashi, ya checking balance da kanshi, ba data nan. Na ansa ni ma ne checking balance, suka turo min da message ba ni da data a layin. Sai na ce mai to ai bai shiga ba. Ya ce mai ka gani babu ko? Ya min shiru. Akwai wani mutum ya tsaye haka a ƙofan shagon. Sai nuna mutum, na ce ka gani ba data ko? Ya ce mai eh mutum. Sai na wuce. To na tafi, ban san hawa ban san sauka, ban san bawan Allah nan ma ya biyo ni a baya ba. Ina tafiya, na yi nisa da wurin shagon shi sosai, kawai sai na ji an jawo na tsaya ina gaisawa da wani haka. Dama in ya gani dan unguwar ya ce min yarinya, ina ce min yaro, na tsaya muna gaisawa da shi. Sai ya zo ta bayana kawai ya jawo ni, ya fizge jakan hannuna, ya watsan min da karikitai na cikin jakan da wayata da kuɗi na haka. Kuɗi na da yake cikin jakan, na cire kuɗi kenan 13,000 a POS gaba ɗaya watsan min a wurin. Sai ya ɗauki 500 a ciki. Da ya ɗauki 500, sai na ce mai ya bani kuɗi na, akan me zai biyo ni cikin mutane hakan nan? Ni na yi mishi da zafi da zai biyo ni haka ne ya fizge jakata.
Ba sata na mishi ba, ba wani abu ba. Da na riƙe mai riga na ce bani kuɗi na da suka zube a ƙasa da wayata duka. Ya ce wallahi ba zai bayar ba. To nan dai mutane suka ɗan fara taruwa a wurin. Sai wani ya ce min akan me ake? Na ce mai kuɗi na ne ya zuban min haka, ya ɗauka min 500 a jaka. Data ne kuma bai tura min ba, ban ga message ba, kuma shi ma ya checking balance da kanshi. Sai mutum ya cire 500 a jikin shi sai ya bani. Ya ce gashi in tafi. Na ansa 500 na tattara kaya na haka nan. Sai yake cewa in nuna mai message ɗin, shi mutumin kenan da ya ba da 500 ɗin. Sai na buɗe waya na haka na nuna mai message ɗin. Sai ya ansa, sai yana nuna mai shi mai POS, shi wanda ya biyo ni ya ja ni da rigima ɗin. Sai kuma sai a'a, shi wallahi kawai sai ya riƙe ni. Ya riƙe min riga, jacket ɗina haka da gyale na ya haɗa ya riƙe. Wallahi ba zai sake ni ba, wannan 500 ɗin da aka bani sai na ba da ita. Ba fa shi ya bani ba, bai san mutumin da ya bani ba. Kawai saboda yana nema na da fitina, sai na ba da wannan 500. Na cire mishi rigan na ban mai a hannun shi, na cire gyalen duk na ban mai a hannun shi. Wata yarinya ne a wurin ta cire hijabinta ta bani na sa. Bayan ya gama wannan abin da ya tafi, wayana kuma ya ɓata wurin. Na nemi wayana babu. Daga a nuna mai gashi, a nuna mai wannan ɗin da ya tura bai shiga ba, waya ta salwanta a wurin. Kowa na tambaya ce ba wayana a hannun shi, mutanen da suka tattara a wurin. To tsakaninmu da station ba nisa da wurin. Sai na je station, ina zuwa sai ni sallama, muka gaisa da inda na same su a ciki. Na ce musu gashi gashi mun ɗan yi hayaniya da wani, to wayana a wurin an nemi wayana an rasa. Sai wani wai shine OC ɗin wurin yana zaune daga waje. Ashe shi mutumin wai ya zo ya yi report ɗina, wai na je shagon shi na zazzage shi, na ci mai mutunci, na yaga mai kaya. Ya fara zagin iyayena shi wannan OC ɗin kenan. Menene na aikata haka aka fara zagin iyayena? Ya ce wai a sani a bayan kanta a rufe ni. Aka ce in shiga, na shiga na zauna, na ce musu dan Allah dan Annabi ni kuma me za a yi? A bari in ciki wayata tukuna. A bari in san halin da wayana ke ciki. Aka ƙi bari na. Na ansa namban wani layi, wayan wani ɗan sanda a wurin, na kira layi na. Yana ta ringing, yana ta ringing ba ɗaga ba. Sai na ƙara kira shi ɗan sandan, sai ya ansa. Ana ce mai Iliya. Sai ya ansa, sai ya ƙara kira. Sai ya ji an ɗaga, sai ya fita waje. To da ya fita, da Allah ya taimaka ya tafi yana wannan, sai shi wanda wayan ke hannun shi sai ya ɗaga. Sai yake cewa ina kake ne, mai wayan tana neman wayan ne. To yana tafiya kenan kawai sai ya ga guy ɗin a gaban shi, shi kuma da wayan ya kara wayan a kunnen shi haka. To wannan dalilin yasa wayana ta fito. Allah ya taimake ni wannan wayan ta fito. Ina zaune a bayan kanta ɗin. Aka tambaye shi statement, ya ba da statement aka rubuta. Ba a tambaye ni statement ba, ba a tambaye ni me ya faru ba. Sai shi OC ɗin, ana ce mai OC mai tsibi, sai ya ce wai a ɗaure ni da kaca. Yana ta zagin iyayena. Aka sa kaca aka ɗaure min ƙafa. Ni ba ɓarauniya ba, ni ba ƴar fashi ba, ni na aikata da zafi da za a sa kaca a ɗaure ni? Ba zan bar wurin nan ba sai na kwana. Ya ma yi tafiyar shi OC ɗin, kuma key ɗin da za a buɗe kacan da aka ɗaure ni da shi yana hannun shi. Ya tafiyar shi, aka hana ni in kira kowa, aka hana ni ma wayata. Sai na kwana a wurin, kuma sai na kwana a ɗauren nan. A tunani na, ko da a ce cin mutuncin da ya ce na yi mishi, na zage shi, na je har wurin sana'ar shi, ko da na mishi hukunci na bai kai haka ba. Ba sata na yi ba, ba kisan kai na yi ba, ba fashi na yi ba, amma a sa kaca a ɗaure ni haka. Ina mace. Kayana da ya cire a jikina, riga ta, jacket ɗina da ya cire min da gyalena da su ya tafi a hannun shi station ɗin. Ko nan ba su isa evidence akan ya kama ni da kokawa ba. Ga riga na a hannun shi, ga gyalena. Sai wata ce ta ara min hijabi na sa. Amma ko ɗaya OC nan bai saurare ni ba, zagi na kawai yake yi. Aka ɗaure ni da kaca, ni ba sata ba wani abu ba. Kai na ɓaci sosai, na dinga kuka a wurin saboda ban ga laifin da na yi ba. Kuma ina da matsalar zuciya, wanda duk suke tare da ni kusa da ni sun san ina da wannan problem ɗin, ina da ciwon zuciya. Rai na ɓaci sosai, na dinga kuka har numfashi na ya dinga fita sama sama. Har na zo ma na gagara yin numfashi. Har na zo na faɗi a ƙasa. Ina jin abin da ɗan sandan yake cewa, cewa yake a bar ni in mutu mana. Na daɗe ban mutu ba, na mutu a nan wurin sai me? Wannan wani irin rayuwa ne? Haka jami'an tsaro suka koma dama. To OC mai zube, sunan ka ko? Na kai ƙaran ka kotun Allah. Allah shi zai min sakayya cin mutuncin da kai min, da sa da kai aka ɗaure ni kamar ɓarauniya. Allah sai ya min sakayya. Shi kuma wannan bawan Allah wanda ya kai ni sa aka yi wannan abu, ni zan kai shi kotu.
Zan kai shi kotu saboda wulaƙancin da ya min, ya biyo ni cikin mutane ya tijara ni, har ya cire min rigan jikina da gyalena, har wata ne ta ara min hijabi na sa. Ni zan kai shi kotu kuma insha Allah kotu za ta ƙwatar min haƙƙina. Saboda ban ga abin da na aikata ba. Ban ga mene mishi ba. Ban ma san da zuwan shi ba, ina tafiya na ya zo kawai ta baya na ya ja ni da rigima. Mene mishi da zafi akan data 350 ya zo ya min wannan tijara. Sun ce ba zan tafi ba sai na kwana a wurin. Na ɗauki wayata, duk sun fita sun bani a wurin, sai na ɗauki wayata. Sai na kira wani mai gidana a Kaduna yake, wani babban mutum ne. Sai na kira shi ina kuka nake gaya mai abin da yake faruwa. Sai ce min ba komai, in jira zan ga me zai faru. Ina nan zaune sai ga 'yan sandan nan sun shigo, sai ɗaya ke ce ma ɗaya akwai matsala fa, ga OC nan dawowa. An kira shi akan yarinyar nan. Sai OC ɗin ya zo, yana zuwa sai ya sa aka kwance mun kacan da aka ɗaura mun. Ya ce in fita in ba su wuri, ya fara zagi ya ce mai ranka ya daɗe, ya kamata ka tsaya ka saurare ni ma ka ji ta bakina ka ji me ya faru. Ba zai tsaya ba ɗin, ya dinga zagi na dai. To hukuma ce shi, ya zan yi da shi? Ba zan iya ramawa ba. Haka na fito na bar wurin. Sun ce in koma ƙarfe 10 na safe. Ba zan koma a ci gaba da mun wannan tijaran da zage-zagen ba. Wulaƙancin da aka yi min kaɗai ya isa. Shi mutumin ya wulaƙanta ni a cikin mutane, har cire min riga ya yi. Sai wata ce ta ara min hijabi na sa. Sannan kuma an yana je station, ba fa kama ni suka yi ba, ni da kaina fa na je. Amma aka sa ka ce aka ɗaure ni kamar ɓarauniya. Ban yi sata ba, ban yi kisan kai ba, ban yi wani mugun abu ba, amma aka sa ka ce aka ɗaure ni haka. Kowa ya zo, mutane suna ta zuwa suna kallo na haka har na zama abin kallo. To, OC, na kai ƙaranka gaban Allah. Allah shi zai min sakayya.
Sunana Abdulmumin Muhammad, wanda ake ma laƙabi da Shalilan Mawaƙa. Ni amini a wurin wannan mamaci ɗan uwa namu El Mu'az Muhammad Birniwa. Tabbas mun yi rashi mai ban tsoro, mai cike da darasi, rashi wanda ba zai taɓa gushewa daga zukatanmu ba. Muna farin ciki da irin yabo da ya samu da shaida mai kyau, musamman a wajen mu da mu muke tare da shi 24/7, kowane lokaci muna tare da shi. Dukkan sabgogi ya tashi yana babban burinsa kawai ya ga ya sa wasu a ciki sun samu karuwa a cikin kowace sabga. Saboda haka muna farin ciki da wannan, domin muna da tabbacin insha Allah ya samu dacewa, insha Allah yana aljanna da yardan Allah cikin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
A sunana Ibrahim Ahmad Inkiya Lawash. A El Mu'az na farko abokina ne, amina ne, dan uwana ne. Don harkan waƙa wallahi tare muka fara, kuma Allah ya taimaka shi sai gaba kuma na samu aikin gwamnati. So ina gode wa Allah subhanahu wataala akan irin jama'ar da na ga El Mu'az yake da shi. Wallahi alazim bana bakin cikin komawa shi ga Allah sai fatan alkhairi. Kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, Ubangiji ya sa aljanna ce makoma, don mu wallahi El Mu'az namu ne, haihuwa muka, amma raguwar ta su Nura ne, mun bar masu El Mu'az, kuma Allah ya mun ga kara. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya sa aljanna ce makomarsa.
Sunana Alhaji Badamasi Ibrahim, ni kani ne ga mahaifin shi, kuma ni ne mariƙin shi.
Wani halayen shi ne za ka bayyana waɗanda ba za ka taɓa manta da su ba?
To gaskiya Ma'azu tun daga yarintar shi har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ran shi, halayen shi halaye ne na gari, halaye ne kuma waɗanda yake ya bar wani gibi wake tsakanin mu da shi, don saboda akwai abubuwa da yawa wanda suke tasowa wanda yake ma mu ba mu sanin ma sun taso ɗin har ya rufe su. So gaskiya shi mutum ne na mutane, kuma mutumin kirki, kuma komai nashi yakan nema don taimakon jama'a ne. Komai da ya samu don ya taimaki jama'a ke neman shi. Wannan shine abin da na sani a kan shi. Ina mishi fatan Ubangiji Allah ya sa aljanna shi tafi, lahirar shi tafi duniya, ya kuma ya samu kyakkyawar makoma. Allah ya yafe mishi kurakuran shi da zurban shi. Ubangiji Allah karɓi bakuncin shi, Allah ya yafe mishi, Allah ya yafe mishi. Mu a matsayin mu na iyaye, kurakurai da laifukan da ya mana duka mun yafe mishi. Ubangiji Allah karɓa shahadar shi, Allah ya yafe mishi.
Sunana Kabir Ahmed.
Ya alaƙa ka da marigayi?
Abokina ne tun muna yara har zuwa yanzu.
Mutumin kirki ne, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai zumunci. Ni da shi abu kuma baya raba mu, sai da muka girma muka yi aure, kowa kuma ya kama sana'arsa, amma ko a haka mana waya ko da yaushe kuma muna tare. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama.
Ana Alhaji Ibrahim Isa Mai Goro. A El Mu'az abokina ne, mun taso tun ba a samu firamare ba, muka gama karatu, muka gama komi, yana sana'a muna sana'a, har Allah ya kai mu ga kowa ya aure ya kama harkokin da yake. So babu ya cewa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda masifa ta same mu wanda za a ce mun kai shekara 35, 40, bayan da za a yi kwana uku huɗu ba mu haɗu ba ko ba mu yi waya ba, a cewa an wayi gari mutuwan fuji'a farar ɗaya ta zo ta same shi. Abin akwai ciwo, kuma fatar da za mu sai mu fatan Ubangiji Allah shi gafarta mai.
Sunana Ma'azu, abokina ne tun muna yara. Bacin kuma abota, yanzu sai muka zama makota. Ga gidan shi nan, ga gidana ta baya. Kullum cewa yake Allah ya mana arziki mu sai wani gida mai ƙofa tsakani da tsakani. To yau gashi ba shi, ya tafi ya bar mu. Ma'azu mutum ne mai son zumunci da kuma son abokai da son yan uwa, kuma duk inda ake neman mutum mai mutunci da karrama mutane, ba yanda za ka ga Ma'azu a hanya bai tare ka da fara'arsa ba. Bayan da za ka ji wani ya zo wurin Ma'azu yana neman taimako, Ma'azu bai taimaka masa ba. So muna mai fatan alkhairi, yanda ya bar mu a duniyar nan, Allah ya sa yana kyakkyawan makoma. Mu kuma da muke nan, Allah Ubangiji ya ba mu ikon duba abin da ya bar mana, dan yanzu aiki ne ke gaban mu. Fatan mu Allah ya gafarta mishi, Allah ya mai rahama, Allah ya kai haske kabarin sa.
Sunana Nasir Muhammad, amma wasu suna kirana da Sufi. So kuma El Mu'az abokina ne ƙwarai da gaske, wanda mun taso tare tun muna yara. Bayan mun taso kuma muka zo muka haɗa sana'a ɗaya da farko. Tun da farko harkan property yake yi, wanda daga baya ya fara sana'a da Allah ya karɓi kwanansa a cikinta. Amma duk da haka muna tare, muna ziyartar juna, muna waya da juna, muna duk abubuwan da ya kamata na zumunta muna yi, wanda har 'ya'yanmu, first daughter sa Fatima da daughter na Aisha, su kawaye ne yanzu haka. So babu da abin da za mu ce sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da dama Allah ya ce allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba abin da za mu yi sai abin da Allah ya ce. So kuma ya faɗa mana cewa mu yi haƙuri. In muka yi haƙuri to za mu samu sakamako mafi tsoka, wanda shi wannan haƙurin shine abin da yake da wahala. So ba abin da za mu shafi zuciyarmu da 'yan uwa da abokanan arziki sai dai haƙuri. Mutanen kuma da suka zo don taya mu jaje akan rasuwan El Mu'az, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Ni abokin El Mu'az ne, bayan abokantaka ma mun zama aminai. Abin da ya sa na ce haka, saboda El Mu'az kaɗai ke mun wasu abubuwa wa'inda gaskiya ban tunanin akwai wani ɗan adam da ke iya mun shi ba. Idan El Mu'az ya taso daga Kaduna, in dai har zai gota Jaji, wallahi tallahi sai ya kira ni ya ce, "Kana ina?" "Ina gida." Zai ce, "Ga nan shigowa dan zan wuce Kano ne." In na ga delay ɗin na ma sai shigo, zan ce, "Kai da za ka yi tafiya, ya za a yi kuma ka shigo?" Sai in ce, "Tsaya a bakin hanya." Sannan yanzu in ya zo kuma muka gaisa, sannan ya ɗauki wani abu ya ba mutanen da suke kusa da wurin da ya tsaya. To wannan abu gaskiya ba zan taɓa mancewa da shi ba. Sannan bayan mun kafin minti 30 da rasuwan shi, ni mun yi waya da shi, mun tsara abin da ma za mu yi ranar Alhamis ɗin da ni da shi. Sannan kafin lokacin ma har voice ya yi, saboda ban jin shi a waya, ina gona, ya tura man voice.
Na ji kaman inda kake ba network. Na ce to yi mun voice, ya turo mun voice. Irin maganganun da muka yi da shi a voice ɗin, su kansu in na tuna suna bani abin nan. Babu addu'an da zan yi ma Elmas sai dai in ce Allah ya ji kan Elmas, ya gafarta mashi, ya sa mutuwa hutu ce a gare shi, ya raya abin da ya bari.
Alhamdulillah, Ma'azu, Allah ka masa gafara, Allah gafarta masa abin da aikata na alkhairi, Allah ka nuna masa abin da ya nufi kuskure kuma Allah ka ji kamar gafara, Allah ka gafarta masa. Mu mun sa kowa da kowa ne Ma'azu ya fansa yake, saboda haka alhamdulillah, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa ya huta. Sai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إن الذين آمنوا والصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.